Yana da kyawu mu dinga dan aboto su ababe. Taƙaice akan Umar dan Khattab, akwai ababe suka taru akan shi. Na farin, shi sahabin Annabi ne, surukin Annabi ne sallallahu alaihi, yana cikin mutum 10 da aka bai watakin aljanna tun suna raye a duniya. Sannan kuma duk da haka nan yana cikin khalifofi al-khulafa ar-rashidun. Bancin wannan, shine khalifa na biyu a cikin tarihin musulunci. Umar bin Khattab an aihe shi a garin Makka. Manzon Allah ya bashi kusan shekara 8 zuwa 13 a tarihi, kusan shekara 8 zuwa 13 Annabi sallallahu ya bashi. An aihe shi a garin Makka, a nan ya girma. Yana yaro ya koyi kasuwanci. Babansa kuma yana mai tsanantawa a kansa, abuhu ghalidun alaihi, babansa bai masa dariya, babansa bai masa dariya. Shi yasa da ya taso ma, shi ya tashi na kiyon raƙumma, kiyon raƙumma ya shahara shi yana ƙaramin yaro. Daga baya komo kasuwanci, har ta kai inda ya shi musulunta bai wuce shekara 35 ba. Lokacin da Umar ya musulunta, duka duka shekarunsa 35 a rayuwa lokacin da ya karɓi musulunci. Kuma musulunci suna daga dangantaka da addu'ar shugaban halitta da ya masa. Annabi ke cewa: "Allahumma izzal islama bi ahdi al-umaraini." Allah ka ɗaukaka wannan addini da Umar guda biyu, ko Umar dan Khattab ko kuma Abu Jahal. To sai Allah ya yarda Umar dan Khattab ya musulunta ta hanyar ya zo ya hida takobinsa, ya kama hanya, sai wani ya gamu da shi ya ce: "Ila aina ya ibn Khattab? Ina zuwa ya dan Khattab?" Sai ce: "Zan je in kashe Annabi Muhammad, zan je in kashe Muhammadu ne." Sai ya ce: "Mi ya maka?" Ya ce: "Ya ruɗa mutane, an shiga cikin rudani." Sai ya ce: "To kakin ka fara da kashe Annabi Muhammad, ka je gidanku mana, ƙaunaka ta musulunta." Sai ce: "A fami kimu a samu musulmi." Sai gidan ƙaunarsa Fatima bintu Khattab radiyallahu anha wa ardaha. Sai ya je gidanta, akwai wani sahabi da ke koya masu Alqur'ani, sai ya ɓuya. Umar dan Khattab da ya shiga, sai ya tarar da Fatima da ita da mijinta. Ya ce: "Me kuke cewa? Na ji kuna mukaraka, kuna wani abu." Suka ce: "Firan mata da miji muke." Ya ce: "Ƙarya kuke yi, labari ya zo ce min, ya zo min cewa kun musulunta." To suka so su dan ɓoye dai, har suka yi jayayya da mijinta, shi Umar kin, har ya duki mijinta. Ita kuma ta taso tana kariya wa mijinta. A ƙarshe ce: "Kai, mun musulunta, duk abin da za ka yi kai, an musulunta." Daga baya kuma sai ke ga takardu a hannunta, sai ke tambayar ta: "Wannan menene?" Ya ce mata: "Alqur'ani." Ta ce: "Ai alqur'ani ne, abin da suka manzon Allah ne." Sai ce: "In gani." Ta ce: "Ai kai mushriki ne, kuma Allah ce innamal mushrikuna najasun, da ka kai qur'ani bai halitta ka taɓe sa ba, in kana son ka taɓa dole sai ka shiga musuluncin." Sai ce: "To a karanta mai yaji." Sai a karanta mai farkon suratul Taha, sai ya ji kawai ya ji musuluncin ya birga sa. Sai ce: "Yanzu ina annabin yake? A kai shi wajen shugaba halitta, musulunta ba shi." Da ya zo bakin ƙofa, sai ya iske sojoji suna tsaye, irin su Asadullah Hamza dan Abdul Muttalib radiyallahu anhu wa arda, yana kan ƙofa. Ya ce: "Ga dan Khattab nan ya zo." Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida. Umar dan Khattab aka shigo da shi, da ya kai to manzon Allah, daga yau ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Garin Maka kowa ya ruɗe, a musulunci ya karbu. Ya ce manzon Allah, daga yanzu a daina ɓoye ɓoye, a dinga fitowa, a dinga mutane bili faro, kowa ya gane addinin Allah ne, saboda ya fahimci gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi garin Makka da dare, amma dan Khattab shi da safe ya hito, ya zo ɗakin Ka'aba sai da rana ta fito, irin misali ka ce 11 haka, kowa ya fito, ko kowa ya fito. Ya zo ɗakin Ka'aba ya raka'a biyu, ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ta tara duk Qurayshawa, ya ce: "Ko ji kowa ya jiya." Ya ce: "Shugaban halitta ya bar gari shida baka da dare dan kariyar addininsu." Ya ce: "Wallahi al'azim ba zan bar garin Makka da dare ba." Ya ce: "Duk wanda yake son uwarsa ta haihi wani, matarsa ta koma bazawara, ɗiyansu zan marayu." Ya ce: "Kun ga dutsen can, mu haɗu a can." Ce: "Yanzu nan Madina zani, zan je, zan yi hijira, zan bar gari. Manzo Allah da dare tafi ko?" Ya ce: "To ni wallahi ba zan yi ta da dare ba." Ya ce: "Ni kun gani yanzu Madina zani, duk wanda uwarsa yake son uwarsa ta sake haihuwar wani ba da shi ba, matarsa kuma ta koma bazawara, ɗiyansa su zan marayu." Ya ce in ya shirya mu haɗu bayan dutse. Ba wanda ya tarbo da ɗan Khattab saboda tsananin Umar dan Khattab. Mai Luluwal Marjani ya kawo, wataran dokinsa ya taɓa ɓata masa rai, dokinsa, doki nasa ya ɓata wa ɗan Khattab rai. Sai Umar bin Khattab ya kamo dokinsa ya mirda ku ya saka sai da doki ya zauna.
Saboda ƙarfin ɗan Khattab, Allah ya hore masa watan ƙarfi, sannan kuma ga farasa wajen zance. In ana magana, in ka jera magana, to zancen haka nan ne. Allah ya bashi watan fasaha ta magana, shi yasa ma ya dace da Alƙur'ani a hurare da dama. Daga ciki abinda ba za a iya mantawa ba, sai da ya auri jikare Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya auri jikayar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma kar ku manta, ya baiwa manzon Allah diya, ya aura wa manzon Allah Hafsatu bintu Umar, diyarsa ya baiwa manzon Allah. Da surkin Annabi ne, amma duk da haka nan bai hana su ci abinci da Annabi ba, a zauna a yi fira. Yana cikin masu shiga gidan manzon Allah direct, su zo gidan manzon Allah, a zo a zauna a tattauna wasu masail. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa yarda. Ya yi jagoranci tsawon shekaru kusan shekara 8 da wani abu, ya yi jagoranci musulmi, wanda shine khalifan da duk duniya ba taɓa samun irin shi ba bayan shuɗewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi adalci, matuƙar adalci a rayuwa. Umar dan Khattab yana tausaya wa talakawansa. A fara fatiri a duniya gaba ɗaya, Umar ya sunanta wannan fatiri. Sannan kuma tsarin a dinga amsar tax dan aiwa 'yan kasuwa aiki, Umar dan Khattab ya kawo wannan tsarin. Wannan kalanda ta a ce 1444, shi ya kawo wannan tsarin. Sannan kuma shine wanda ya fara faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Garuruwan da manzon Allah ya mutu ya bar su ba a ci su da yaƙi ba, shi ya zo ya ci su da yaƙi, ya sanya su musulunci ta ƙarfin tsiya, suka musulunta, sannan suka bi Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka yayi ababe da yawa a tarihi wanda da za a ce a yi sati ana karanta tarihinsa ba zai wadatar ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yarda.